Hukumomi a ƙasar Nijar sun ceto yara aƙalla 60 da ake yunƙurin safararsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara halarta wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ceto aƙalla yara 60 da ake yunƙurin safararsu. Hukumar kula da ci gaban al'umma da kare haƙƙin yara a jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ta ceto yara ƙanana aƙalla 60 da ake yunƙurin bautar da su tsakanin shekarar 2022 da kuma farkon wannan shekara ta 2023. Haka zalika hukumar ta ce an tsare mutane da dama a gidan maza bisa samun su da laifin safarar bil'adama zuwa wasu ƙasashe. Gwamnatin Nijar dai a baya-bayan nan ta ƙarfafa dokokin da take da su don yaƙi da masu safarar bil'adama da kuma cin zarafin mutane. Shugaban hukumar ya ƙara da cewa ga dai rahoton da muka haɗa muku.
Munin matsalar ya kai inda ake wata harƙalla mai kamanceceniya da cinikin bil'adama a mahaƙar zinari ta Jado mafi girma da ke gabashin jihar Agadez. Wannan wani matashi ne da ya tsiratar da rayuwar shi daga hannun Ubangida.
Ana didi ba an kato ne a matsa a ce wannan ina son shi wannan. Sai a bada gram guda jika 30 kenan a ɗauki mutum lokacin. To shi sai da wai kai baka ji lokacin za a ciniki ba, sai dai ka ji an ce kawai ga mai gidanka can sauko. Sai kun je za ka kama aiki sai ce sayan ka yi. Sai dai ka yance ɗauko kayan ka wancan. Eh, da haka za ka yi mutane sun kare gaba ɗaya. To zuwa muka yi ce mun zai bani 500 in mai aiki. Mun shiga ɗaki muna shawara da mai gidan, kawai sai ya ɗauko bindiga ya ce na haƙura da kuɗi na ko ba na haƙura ba. Ko rai na ko kuɗi na ce a'a. In dan maganan rai ne na ce na haƙura da kuɗin, riƙe su kawai.
Da yawa daga cikin matasan da ke faɗawa wannan halin ana yaudar su ne da ɗaɗaɗen kalamai, kamar yadda wannan matashin da ya buƙaci in saka sunansa ya shaida min.
Shi mai gida zai iya zuwa ya ce maka to shi yana son aiki, ya baka abinci ci da sha. Kuna aiki da shi zai baka kuɗinka ko kwana 10 babu wata matsala. To kana tunani ko lokacin da ka amsa kuɗin ba babu wata matsala. Sai ku yi ta kwana ka kai kwana kusan 20 dai. Daga lokacin ka samu matsala da shi ka ci kuɗi kake so kuma ci biya baka.
Daga shekarar 2022 zuwa farkon shekarar 2023, hukumar kula da kare ci gaban al'umma ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama na take hakkin bil'adama da kuma bautar da su. Suleiman Isaka babban jami'i ne a hukumar.
Sai ka ga mutum ya taho da yaro ya kai wataran fiye da 10, da ƙarfi ne ake tilasta musu ta arshe. Kuma duk wanda ya can wurin dan yayi bara ne. Daga Bilmakin mun samu yaro guda 11. Aka gane da cewa ke kama ana amfani da su bisa kan zinariya har ka garake ko su da yawa. A yanzu ga dai mun samu yaro 61.
Da jimawa ƙungiyoyin da ke yaƙi da bautar da bil'adama suka bayyana damuwarsu game da wani sabon salo na bautar da bil'adama.
Yaushe za ki samu diyan mutane kina turawa wanda ka ga gani in ta maka ka zuba kuɗi, kuma kuɗin nan ba a zuba ma yarinyar ba. In aka zuba mata jikka 100, jikka 30 za ta ba wacce mace, kuma ta barta da mugun abu.
A jamhuriyar Nijar, bautar da ɗan adam laifi ne da ake yanke hukunci mai tsanani idan aka tabbatar da laifin da ake zargin mutum da aikatawa. Mai shari'a Umaru Gajere alƙali ne a kotun jihar Agadez.
Masu ɗauko yara su kawo su daga wata jiha zuwa wata jiha, aka wayi garin cewa lalle aiki ne zaka so aka sa shi don wani amfana. Don hukunci yana daga shekara 5 zuwa shekara 10 na kaso. Akwai tara hallo ta jikka 500 zuwa miliyan 5. Wannan kamar babu jigilar yaro ce kai, babu jigilar babba ce kai, in dai jigilar bil'adama ce tare da person, hukuncin shine da doka ta aje shi.
Tsakanin shekarar 2017 zuwa 2021, hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum sama da 600 aka bautar da su a jamhuriyar Nijar, kuma kashi 99 bisa 100 daga cikinsu manyan mata ne da 'yan mata.